أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kiranya. Idan aka ce waninka ko yayanka ko kaninka ko ɗanka, idan aka ce wai ya tafi ya daɗe bai dawo ba, kuma an yi an yi ya dawo ya ki dawowa, kuma ana so ya dawo, a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin. Domin akwai wasu mata inda suna gida kuma mijinsu ya tafi neman kuɗi, aka ce ya yi wata 6, shekara 1 bai dawo ba, sai dai a yi waya. Irin wannan abun bai dace ba. Idan kina so ya dawo, ki yi ƙoƙari ki yi masa wannan sirrin, insha Allah sai ya dawo da yardan Allah. Kuma ga iyaye waɗanda ɗansu ya tafi neman kuɗi, ya daɗe ya bar su, kuma suna so ya dawo, ya ki dawowa, don Allah a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin. Ko wanda ba san inda yake ba, an neme shi an rasa, ba san inda yake ba, a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala sai ya dawo. Wannan kiranyen ne mai zafi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya shiga profile namu, ka ɗau number wayar mu, ka yi mana magana ta WhatsApp. Yana da kyau a yi mana magana ta WhatsApp, saboda wani lokaci za ka iya kira ba lai bane a samu ɗagawa ba. Ka yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah za mu yi maka bayani yadda tsarin yake. Abin da aka bincika game da taurari shine wato wani irin sana'a ne ya fi dace da mutum ya yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da mutum ya yi, da abubuwan da ya kamata mutum ya ringa aikata, da abubuwan da ya kamata ka guje shi don samun nasara a rayuwa. Ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Kuma ana yin bincike akan musharaka aure, wanda ya kamata ka aura ko wanda ya kamata ki aura, da yardan Allah. Kuma ga waɗanda suke son shigan makarantar ilimin falaki, insha Allah, amma online, makarantar ilimin falaki online, insha Allah za ka iya yi mana magana, da yardan Allah za a yi maka bayani yadda tsarin makarantar mu yake bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking kuma a yi mana sharing. Jama'a, da Allah dinga yi mana liking, ana yi mana sharing, shine zai dinga kara mana ƙarfin gwiwa. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa da nasara. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai, wannan ana yin wannan aiki ne da daddare, aiki na Suratu Yasin. Suratu Yasin daga farko zuwa ƙarshe. Ana ce masa Suratu Yasin 7 in 1, wanda ake karanta guda bakwai, guda ɗaya a cikin guda bakwai. Za a tsoma guda ɗaya a cikin guda bakwai, ina fatan gane. Na'am. Da daddare za ka tashi sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan nafila raka'a biyu, a raka ta farko Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashira, a raka ta biyu Fatiha kafa ɗaya, Iza Ja'a. Idan aka yi sallama sai ka yi Miftahul Amal, istighfari kafa 100, as-salatu annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, sai ka fara karanta Suratu Yasin daga farko. Idan ka fara karanta Suratu Yasin daga farko, idan ka je mubino na farko sai ka tsaya, sai ka ambaci sunan wanda ake so ya dawo, sai ka ambace shi sau uku. Ana ambace sunan wannan mutumin sau uku. Idan ka gama ka ambace shi sau uku, sannan sai ka yi addu'a abun da kake so ka yi. In dai dawowa ke so ka yi, duk inda kai ne, idan ka ambace, misali yanzu idan Abubakar sunansa, idan ka je mubinin farko sai ka ce Abubakar, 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 duk inda kake ka dawo gida, iyayenka suna so su ganka. Ina fata an gane. Sai ka yi addu'a sosai. Idan ka yi addu'a, Sai ka kara koma baya farkon Suratu Yasin, sai ka kara koma farkon Suratu Yasin, ka kara Bismillahir Rahmanir Rahim Yasin, sai ka fara dawowa. Idan ka je mubinu na biyu, sai ka kara tsayawa, sai ka kara ambace sunan wannan mutumin sau uku. Sannan sai ka kara gaya wa abin da kake so ya yi, ka gaya wa Allah. Idan ka gama, sai ka kara koma baya, sai ka kara fara Suratu Yasin daga farko. Idan ka zo mubinu na uku, sai ka kara tsayawa, sai ka ambace sunan wannan mutumin sau uku. Sannan sai ka faɗi abin da kake so ya yi. Haka za ka ringa yi. Idan ka je mubinu na idan ka gama, sai ka kara koma baya. In kana dawowa, ka tsaya mubinu na huɗu, sai ka kara ambace sunansa sau uku, ka ambace abin da kake so ka yi, sai ka kara komawa, ka fara Suratu Yasin. Kana zuwa mubinu na biyar, sai ka kara tsayawa, ka kara ambace sunan shi sau uku. Idan ka gama, ka faɗi abin da kake so ya yi. Haka ma za ka kara komawa, sai ka dawo. Idan ka zo mubinu na shida, sai ka yi kamar yadda ka yi a rugowa, sai ka kara komawa, sai ka dawo. Idan ka fara komawa, kana zuwa ka fara karatun, kana zuwa mubinu na bakwai, sai ka tsaya. Sannan sai ka kara ambace sunansa sau uku, ka faɗi abin da kake so ka yi, sai ka miƙe a tsaye. A wannan mubinu na bakwai ɗin nan, sai ka miƙe a tsaye, sai ka karanta Kul ya ayyuha alkafiruna kafa 500, Kul ya ayyuha alkafiruna kafa 500. Idan ka gama, sai ka zauna, sai ka karanta Suratu Yasin, sai ka karasa shi zuwa ƙarshe. Ina fata an gane. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, komai taurin kansa sai ya dawo da yardan Allah. A wannan satin da aka yi wannan aikin sai ya dawo. Amma ana yin sadakan zakara. Washe gari da safe, sai ka samu zakara shekararre, sai ka yanke. Idan aka yanka, sai a yanka. Idan aka yanka, sai a gasa shi. Gasawa ake yi. Sai a gasa shi, a yanyanka kanana kanana. Sai bayan da aka gasa shi, sai a yanka shi kanana kanana, sai a raba wa yara. Insha Allah sai ya dawo da yardan Allah. Wannan sirrin kiranyen ne mai rai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa sun fara da wannan sirri mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.